Wani mai yi wa ƙasa hidima mai suna Jeremiah Shimasa da ke hidimar a ƙasar Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ya gina wurin arwalla tare da gyara banɗaki guda uku a wani masallaci. Ya kuma sanya wa akwatin bayar da shawarwari a babbar ƙofar shiga gidan rediyon talabijin na jihar Zamfara. Ga Samira Ibrahim ɗauke da ƙarshen rahoton.
Ɗan hidimar ƙasar mai shekaru 25 da ke aiki a gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara ya ce manufar aikin ita ce inganta haɗin kai a tsakanin 'yan Najeriya. Shimasan ya ƙara da cewa ya ɗauki matakin ne saboda son da yake yi na rage raɗaɗin da ke tattare da samun tsabtataccen ruwan sha da amfani a ban ɗaki da walwala, musamman ga al'ummar musulmi a lokutan sallah. Akwatin shawarwarin, a cewarsa, zai taimaka wajen tattara shawarwari domin tafiyar da ma'aikatar yadda ya kamata. Da yake ƙaddamar da ayyukan, babban sakataren ma'aikatar muhalli ta jihar Zamfara, Ahmad Liman, ya ce lallai abun da ɗan hidimar ƙasar ya yi abun yabawa ne, tare da bayyana shi a matsayin mai haɗa kan al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. Samira Ibrahim, labaran SVTV.